Fa ku gyara zama domin ku ji dalilan da suka sa Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta sake ƙaddamar da shirin tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara. Tirkashi, muna roƙon ku ku taimaka ku yi sharing ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji dalilan da majalisar ta bayyana da kuma laifukan da suka ce gwamnan jihar da mataimakiyarsa suka aikata, wanda hakan ya sa za a tsige shi. Rikicin siyasar jihar Rivers ya sake ɗaukar zafi bayan majalisar dokokin jihar ta ƙaddamar da shirin tsige gwamna Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa Ngozi Odu. An bijiro da maganar tsige gwamnan ne a zaman majalisar na ranar Alhamis 8 ga watan Janairun shekarar da muke ciki ta 2026. Shugaban masu rinjaye na majalisar, Mejo Jack, ne ya karanta takardar neman majalisar ta ƙaddamar da shirin tsige gwamnan bisa zargin shi da aikata manyan laifuka da ya ce sun saɓa wa doka. Ya ce sun yi la'akari da sashe na 188 ne na kundin tsarin mulkin Najeriya wajen tattarawa da tantance laifukan da suke ganin gwamnan yayi, waɗanda kuma suke ganin sun saɓa wa doka da oda. Daga cikin laifukan da suke zargin shi da aikatawa, na farko, rushe majalisar dokokin jihar; na biyu, kashe kuɗin da ba a kasafta ba; na uku, riƙe kuɗin gudanar da ayyukan majalisa; na huɗu, ƙin biyayya ga umarnin kotun ƙoli na baiwa majalisar 'yancin kanta; na ƙarshe, naɗa mukamai ba tare da amincewar majalisar ba. 'Yan majalisar guda 26 ne cikin 32 suka sanya hannu a takardar buƙatar, sannan shugaban masu rinjaye ya miƙa takardar ga shugaban majalisar. Shugaban majalisa Amaewhule ya ce za su miƙa takardar zuwa ga gwamnan a cikin kwana 7. Zargin mataimakiyar gwamna. Bayan laifukan da majalisar take zargin gwamna da aikatawa, mataimakiyar shugaban masu rinjaye na majalisar, Linda Sweetwatt, ta gabatar da takardar ƙorafe-ƙorafe kan mataimakiyar gwamnan jihar, Farfesa Ngozi Odu. Daga cikin laifukan da ake zarginta da aikatawa akwai: na ɗaya, kashe kuɗin gwamnati ba tare da ka'ida ba; na biyu, hana majalisar gudanar da ayyukanta kamar yadda doka ta tsara; na huɗu, haɗa baki wajen naɗa mukamai ba tare da amincewar majalisa ba; na huɗu, gabatar da kasafin kuɗi a gaban wasu 'yan majalisa daban; na biyar, riƙe albashin 'yan majalisar. Tsakanin Wike da Fubara. Ana kallon rikici tsakanin gwamna Siminalayi Fubara na jihar Rivers da ubangidansa Minista Nyesom Wike a matsayin fafutukar kwatar iko da siyasar jihar mai arzikin man fetur. Kusan za a iya cewa Wike ne ya yi uwa ya yi makarbiya wajen tabbatar da Fubara ya zama gwamnan jihar domin ya gaje shi bayan ya kammala wa'adinsa na biyu na mulki. Tun a shekara ta 2023, bayan samun nasara a zaɓen ne shugabannin biyu suke takun saƙa akan jan ragamar jihar, lamarin da ya sa siyasar jihar ta ɗauki zafi har ta zama a barkallo da magana a faɗin ƙasar. Tun a farko-farkon mulkin Fubara aka fara rikici a game da shugabannin ƙananan hukumomi, inda bayan wa'adin waɗanda Fubara ya gada daga Wike ya ƙare, ya buƙaci su tafi, su kuma suka ce allamburam suna da sauran lokaci. Ana cikin wannan ne ya sanar da naɗa shugabannin riƙon ƙwarya domin su maye gurbin waɗancan, lamarin da ya tayar da tashin hankali a jihar. Kafin nan an yi rigima wajen zaɓen shugabannin PDP na jihar Rivers, inda tsagin Wike na PDP ya samu nasara akan tsagin Fubara, lamarin da ya haifar da saɓani mai girma tsakanin Wike da ƙungiyar gwamnoni, har Wiken ya yi barazanar kunna wutar siyasa a duk jihar da sassa baki a jiharsa. Daga baya 'yan majalisar jihar da ke tare da Fubara sun sanar da tsige mafi yawan 'yan majalisar da ke tare da Wike, lamarin da ya ƙara ta'azzara rikicin siyasar jihar. Sannan Fubara ya gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi inda mutanensa suka lashe. Daga bisani kotun ƙoli ta soke zaɓen, sannan ta soke cire 'yan majalisun tare da umartar Fubara ya je gabansu ya gabatar da kasafin kuɗi. Ana cikin haka ne shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya dakatar da gwamnan tare da naɗa gwamnan riƙon ƙwarya na wata 6, sannan ya jagoranci sulhunta Wike da Fubara. Bayan sulhun ne aka yi sabon zaɓen ƙananan hukumomi, inda mafi yawansu suka kasance na kusa da Wike. Sai tun bayan da Fubara ya sanar da komawa APC ne rikici ya ƙara komawa ɗanye, inda aka fara rikici kan waye ya kamata ya jagoranci tallata shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Turkashi. To masu sauraron mu, waɗannan su ne wasu daga cikin dalilan da majalisar dokokin jihar Rivers.
Rivers ta bayyana a matsayin abin da ya sa za su tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara da kuma mataimakiyarsa. Masu sauraron mu, mai za ku bayyana dangane da wannan al'amari? Muna dai fatan Allah madaukakin sarki ya kawo ƙarshen wannan rikici da ke addabar siyasar jihar Rivers, musamman wadda ta yi kamari tsakanin gwamna Siminalayi Fubara da ubangidansa, ministan Abuja Nyesom Wike.